Ya karɓi abin magana.
To, a shirya.
Ya ba da umarni cewar to.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. My dear Muslim brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In accordance with Islamic law, we have the pleasure to announce that today, Monday, the 29th day of Shawwal, 1440 after Hijrah of our most noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which is equivalent to 3rd June 2019, marked the end of Ramadan 1440 after Hijrah. Reliable reports of moon sighting were received from Muslim leaders across the country, such as the Shehu of Borno, Emir of Gwandu, Emir of Dutse, Emir of Jama'a in Kaduna, Emir of Nguru and Machina in Yobe, Emir of Damaturu in Yobe, and also in some parts of Sokoto here, which were duly accepted by us. Consequently, tomorrow, Tuesday, the 4th day of June 2019, becomes the first day of Shawwal 1440 AH, and therefore the Eid al-Fitr. May Allah subhanahu wa ta'ala reward all of us for the ibadat we performed in the holy month of Ramadan with Al-Jannah Firdaus, and answer the prayers we offered for His blessings for our leaders at all levels in our great country, Nigeria, to succeed in steering the affairs of this great country, as well as for the sustenance of peace, stability, and development. We also urge all Muslims to continue to live peacefully with one another, irrespective of religious and tribal differences. Eid Mubarak to you all. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. 'Yan uwanmu jama'ar musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bisa ga sharuɗan shari'ar musulunci, muna cike da farin cikin sanar da ku cewa yau ranar Litinin 29 ga watan Ramadan, shekara ta 1440 bayan hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 3 ga watan Yuni shekara ta 2019 miladiya. Mun kawo ƙarshen watan Ramadan shekara ta 1440. Mun samu labari da tabbacin ganin sabon watan Shawwal daga shugabannin addinin musulunci daga wurare daban-daban, kamar su Shehun Borno, Sarkin Gwandu, Sarkin Damaturu, Sarkin Dutse, Sarkin Jama'a, Sarkin Nguru da Machina, da kuma wasu garuruwa a nan jihar Sokoto. Bisa ga haka, gobe Talata, 4 ga watan Yuni, shekara ta 2019, ta zama 1 ga watan Shawwal, shekara ta 1440 bayan hijira, kuma ranar ƙaramar sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da aljanna firdausi akan ibadodin da muka yi a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, da kuma karɓar addu'o'in da muka yi musamman ga shugabanninmu domin samun nasarar shugabancin ƙasarmu Da kuma samun cikakken zaman lafiya, kwanciyar hankali da ci gaba a wannan ƙasa tamu. Amin. Muna kuma ƙara kira ga jama'ar musulmi da mu ƙara kyautata ayyukanmu a kan hanyoyin da addinin musulunci suka umurta. Mu ƙara zama cikakken, mu ƙara zaman lafiya da 'yan uwanmu, musamman waɗanda ba musulmi ba, a duk faɗin ƙasar nan domin samun ci gaba na ƙasar nan da al'umma baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Barka da sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a masu sauraron mu, wannan shine jawabin da
Masu sauraron mu, sanarwa kenan da mai alfarma sarkin musulmi ya bayar, wacce ta nuna cewa wato an ga watan Shawwal, kuma gobe idan Allah ya kai mu ita ce ranar 1 ga watan Shawwal, wacce ita ce ranar babbar sallah, karamar sallah kenan ta wannan shekara. Tare da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, kuma muna yi wa al'ummar musulmai na Najeriya da waɗanda duk za su yi sallah gobe barka da.